Ce da tsana halayyar ƙanin nashi, don haka yake ganin irin mugayen halayyarsa ba zai bar haƙƙi ya ƙyale shi ba. Yana tunanin kulawarsa zai taimaka ya ci gaba da mugayen halayyarsa, don haka zai bashi ya gasu, wala Allah zai gane rayuwa. Yanzu kan mafarkinsa ya rikita shi, yana matuƙar son ƙaninsa. Waya sai ɗauka ya shiga laluben layin amininsa Kabir, wanda suka yi uwar watsi da shi a kan Bombi. Kabir ne ya tsaya wa Bombi tsayin daka ya fita da shi waje, sai dai ya yi rashin sa'a duk layukan nashi a rufe suke. Baccin da bai koma ba kenan. Ya maimaita kiran layin ya fi so 50, sai da ƙarfe 7 na safiya ya sami layin. Bai iya yin sallama ba saboda fargaba. Ina ƙanina, ya jikin nashi? Kabir mai sauƙin kai ya mance yadda Muhsin ya yi mishi. Na sani dama kana matuƙar son Bombi. Na ce lokaci na nan wanda za ka fahimci gaskiya. To ba zan gode maka ba, sai dai na ce godiya ga Ubangiji na. Kuma ba zan ce maka komai ba, ka jira ni nan da awa guda zan kasance a tare da kai. Muhsin ya ce, ta yaya, kana ƙasar waje ina nan? Abokina, za ka sha mamaki, kai dai ka bani mintuna. To ciki yake da farin ciki saboda samun labarin jikin ƙaninsa, ya dinga yi ma aminin nasa godiya. Kabir aminin Muhsin ne tun a waje, sai dai shi Kabir duk 'yan uwansa na can, yanzu haka mahaifiyarsa da 'yan uwansa ne ke kula da Bombi, inda yake samun duk wata gata da kulawa. Hira suke yi sosai, ba su damu da tsalawar dare ba. Kabir ya dube shi. Mutuniyar tana can ta kasa ta tsare tana jiran dawowarka. Shin abokina, me ya aibin Fatima? Yarinyar na da kyau, ga ilimi, yar manyan mutane. San kuma bata ɗauki ɗabi'un can ba. Daidai gwargwado iyayenta sun ba ta tarbiyya. Shin me yasa ba za ta maye maka gurbin marigayya ba? Kabir, na sani Fatima da duk abin da ɗa namiji ke son ya ga matarsa ta mallaka. Amma sai dai yanzu ina son na yi aure ne na soyayya. Allah ya sani Aisha da farko ba wai na so ta ba ne na aure ta, yanayin da ta tsinci kanta a gurin matar babanmu ya sanya tausayinta ya sa na aure ta, da kuma yadda take ji da ƙanina. Lokacin da aka yi auren namu na so masanta ne da yadda suka dinga zamantakewarsu da shi. Son ta yi tasiri a zuciyata, ta tafi tabbanni da matsanancin sonta. Haka yasa a lokacin da na rasa ta na fiddare da sake aure, fiddare ko na har abada. To sai dai haɗuwata da Nazma ya sanya min tunanin ɓacin mahaifina da ƙanina. To yarinya ce ta fi soyuwa a gare ni, duk kuwa da bata san ma ina yi ba. Ina matuƙar sonta, farar ɗaya na kamu da sonta, ban taɓa son wani abu kamar ta ba. Sai saka hannu cikin aljihunsa ya zaro hotonta yana kallon hoton. Ita ce ta sace min zuciyata, ita ta hana ni sukuni, tunanina ya tsaya cak. Kabir ya ƙosa ya ga hoton matar da tafi kowace mace sa'a, ya kai hannu ya zare hoton daga hannun Muhsin. Tsawon mintuna 2 yana kallon hoton. Yarinya ta wuce duk inda ya yi zato. Eh, tana da matuƙar kyau, sai dai kana ganin ta kasan ta yi ƙanƙanta. Babu abin da zaka kwasa sai takaici da reni. Ba kuma san mu ba ma ɗaukar reni. Muddin ka aure ta ka gama haɗuwa da reni. Dube ka, mutum kamar ka sakarwa ƙaramar yarinya irin wannan jiki? Tir wallahi. Muhsin ya yi murmushi. Shi yasa kaga na zaɓi yar babban gida wadda ta horu da tarbiyya. To na ji, sarkin iya tsari. Su waye iyayenta? Muhsin ya tuntsire da dariya. Yau ga babba na tambayar ɗansa. Ba yar kowa ba ce, asali ma ubanta talaka ne wanda yake a ƙarƙashin iko na. Ya ja tsaki, amma abokina ka yi ganganci. Ba ka tunanin sun bi ta ƙarƙashin ƙasa ne sun nema maka soyayyata? A'a, wallahi ko ɗaya. Abokina kenan. Na fahimci idanunka dai sun gama rufewa, amma nan gaba za ka fahimta. Sai ka shirya gobe ka raka ni mu je don na gabatar da kaina. A'a, kada ka roƙe ni abokina, ba zan je ba. Ok, shikenan, babu matsala. Watan Na san za ka sauke makaman ran da ka ga ƙaramar yarinya da ƙaton ciki. To a ɗaya ɓangaren mahaifin Muhsin ke cewa watanni sun ja, gashi Aisha ta kusan shekarewa da rasuwa. Ba wai yana nufin tursasa maka ba ne, shawara nake son baka. Aure shine cikar kamalar ɗan adam. To me yasa ba za ka yi ba? Ya gyara zama don jin mahaifin ya so sa mishi inda ke mishi ƙaiƙayi. Ya shafa kai cikin jin nauyin baban nashi. Wannan shine bambancin shi da Bombi. Shi mutum ne mai kunya da kawaici. Baba, abinda na ƙudurce a raina kenan, ina yin nazari ne akan wata yarinya, da zarar na gama zan sanar da kai. Alhaji Awwal ya ɗan yi jim lokaci guda ya koma ya kalli Muhsin. Da har ina tunanin yanke wata shawara. Ya ce, baban dan me fa? Me zai hana Jamila ta maye gurbin yar uwarta, saboda na lura yarinyar ta damu da kai matuƙa. Ras gabansa ya buga, wani gumi ya tsatsafo mishi. San bai son jayayya da mahaifin nashi, bai kuma taɓa yi ba, amma wannan karon baya jin zai iya mishi kawaici. Saboda aure shi zama ne na dindindin. Ko can baya Jamila bata taɓa burge shi ba, ba ta cikin tsarin matan da yake son tarayya da su. Ya kai shiru? Alhaji Awwal ya katse mishi tunani. Ya furzar da huci, ka yi haƙuri baba, na ɗauke ta a matsayin ‘yar uwata, ba zan iya aurenta ba. Muhsin, baka da hujja, ka tuna matsayinsu ɗaya da Aisha mana, ubansu ɗaya, tun da ka iya auren Aisha ita ma ba wani aibu ba ne don ka aure ta. Ya jima bai iya cewa komai ba, ya kafshe shi da ido yana nazarinsa. Tabbas shi kansa ya sani, sai dai ya take sani tsakanin Jamila da Aisha akwai tazara mai nisa, tarbiyyan ma ba ɗaya ba ce, shi kanshi al'amarin bai kai zuci ba. Haka hankali ya ce, baba, na riga na ambata wa yarinya zan aure ta, an na gana da iyayenta, ba na son na zamo mai magana biyu, ka gafarce ni. Ya yi murmushi, to shi kenan Muhsin, na fahimce ka, Ubangiji ya mana zaɓi mafi alheri. Ya ce, amin baba. To Abubakar mahaifin Nazma ke cewa, Ubangiji ka bani abin da zan saka wa wannan mai gida nawa da shi. Bilkisu, mai gida ya yi nisa, wallahi Bilkisu na daɗe ban ga mutum mai halin dattako da tausayi irin mai gida ba. Bilkisu ta gyara zamanta ta fuskance shi sosai ta kuma sassauta murya. Matarsa ta mutu kamar yadda na ji labari. Ina ganin mu bashin nasu mamana shine babban takwicin mu a gare shi. Yadda ta ga Abubakar ya sauya fuska ta tabbatar shawarar tabbatar samun shiga ba. Ya ja tsaki cike da takaici. Wallahi na yadda da ake cewa ku mata waɗansun ku ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da ku. Na fi kowa sanin halinki, da a ce ban san ki ba sai na zaci kina daga cikin irin kwaɗayayyun nan. Haba Bilkisu, wannan abun da kike ayyanawa muradi ne da kwaɗayi ko na ce kasassaɓa. Kada ki sake, ki rufa mana asiri don Allah. Furta hakan zai sanya ya dinga tantama a kanmu. Ya kike neman kai mu inda Allah bai kai mu ba? Eh, ba na son hange, kada in sake ji ko da wasa kin ambata wannan kalma, ballanta na labari ya koma kunnensa. Wai ma tukuna ba kya tsammanin bai ji abin da Nazma ta aikata ba ne? Cikin raunananniyar murya ta ce, ka yi haƙuri Abubakar, na fahimce ka. Muhsin kuwa hankalin shi matuƙar tashi, idanunsa sun yi jajir lokacin da ya taras da gidan Maryam cike da yara tamkar gidan marayu, wasu jarirai ne, wasu kuwa ba su wuce 'yan watanni ba. Duk gidan cike da koke-koken yara, in wannan ta yi shiru sai wannan ya kama, in wannan ta yi bacci sai wannan ya farka, in ta goya wancan ta sauke ta mai da wancan, yayin da wani ke rungume a kafaɗa tana faman jijjiga. Duk a gigice take, hira kirki ba su yi ba saboda hankalinta na ga yaran. Ta dube shi ta ce, ka yi haƙuri Muhsin, ka tarar da ni cikin hidima. Mancewa na yi ban gaya maka ba, duk sanda za ka kawo min ziyara ka dinga zuwa da yamma, lokacin iyayen yaran sun dawo daga aiki, kaga lokacin ina da natsuwa ta ko? Ummi, ba fa zai yiwu ba, Dole ki bar wannan aikin bautar. Shin nawa suke biyan ki? Muhsin kenan. Ai yaran nan na yi matuƙar shaƙuwa da su, ba na jin zan iya rabuwa da su. To me yasa? Saboda sautari suke ɗebe min kewa, yi musu waƙa da rawa kan sanya ni nishaɗi. Amma Ummi, ba kya ganin yaran sun yi yawa? Haba, yara kusan rai 10, shi yasa ga ki kullum ba kya ƙiba. Muhsin, ba za ka taɓa ganewa ba. To shikenan, ki zaɓi guda ɗaya a cikinsu. Ta ce, ka yi haƙuri, ba ni iyawa, suke ɗebe min kewa. Ummi, in dai ya ɗebe kewa ne, ni zan ɗauko miki mai aiki wadda za ta dinga taya ki hira. Muhsin, wannan ragima taka ba zan iya da ita ba. Ya ɗaura fuska, ki shirya, nan da sati guda duk ki shaida wa iyayen yaran su daina kawo yaransu. In ba haka ba duk zan sanya 'yan sanda su ɗebe yaran. Sai ta dube shi a razane, Muhsin, me ke damun ka ne? Allah Ummi, da gaske nake yi, sati guda na ba su. Sai ya miƙe, ina zuwa, ya ce da ita. Yana fita ta ga yara na ta shigo da kayan abinci da sauran tarkace, sai da suka shaƙe ɗaki guda da kayan abinci ya shigo gidan. Gaba ɗaya ta rasa bakin godiya, kuka ta saka tana yi mishi godiya. Ummi, ai ba ki da bambanci da ummi na, ki daina min godiya, hakkinki a kaina ya rataya Ummi, muradi na in faranta miki ki dinga samun albarka. Aiko ta shiga sa mishi albarka, da zai tafi ya haɗa ta da ₦100,000 wai ta dinga yin cefane kafin ya sake dawowa. To Kabir abokin Muhsin ya ce, wannan wayar ka ce, a cikin motar ka na tsince ta, ina tsammanin ka bata a ciki ne lokacin da ka yi haɗarin nan. Ya karɓi wayar yana duddubawa. Sannu a hankali ya shiga inbox ya soma cin karo da saƙon Aisha. A iya saninsa ya san kusan kullum tana aiko mishi da saƙo amma bai karantawa. Cikin sauri ya buɗe don jin me ta rubuto a ciki. Ga abin da ta rubuto: Kar ka yi saurin yanke hukunci, ka tsaya ka yi bincike domin har yanzu baka san wace ce yaya Amina ba. Sai saƙo na biyu kuma da take cewa, Bombi ba shi da kowa, kai ne duk wani gatansa, kada ka yanke mishi hukunci cikin fushi domin za ka yi nadama. Ya abokina, me ke faruwa? Ya jinjina kai cikin tashin hankali. Mun rabu da Aisha cikin rikici, duk kuma akan ƙoƙarin sanar da ni gaskiya. Bata rabu da ni tana mai farin ciki ba, shine kawai abin da ke tada min hankali. A hankali ya shiga warwarewa Kabir duk abin da ke akwai, to shi kanshi Kabir ya jinjina abin. Zai da ya soma samun sauƙi don mukan zauna muna hira da shi, kalaman shi da duk wani takon nashi akwai natsuwa a ciki. Duk inda ɗan shaye-shaye yake ana gane shi, san babu wannan alamun a tattare da shi. Haba Muhsin, gaskiya baka kyauta ba. Wallahi Kabir, ina son ƙanina fiye da komai a rayuwata, amma sai da momi ta sa ya sire min na daina bashi kulawa, har na taho bai samu tararriya daga gare ni ba. Babu magana arziki a tsakaninmu, ban nuna tausaya mishi ba, na bar tausayin nawa ne kawai a zuciyata balle ya ji sanyi a ransa. Yadda Muhsin ya ɗaga hankalinsa ya sanya Kabir jin tausayinsa. Har yanzu baka makaro ba, sai dai ina so ka yi taka tsantsan, kai ne kuma za ka warware duk wani ƙulli da aka yi wa mahaifinku. Za ka gano ƙullin ne kuwa ta hanyar wannan Jamilar. Nuna kana son ta, na ga wata gaɓuwa ce, don haka za ka sami duk abin da kake buƙata ta ɓangarenta. Ya jinjina kai. To, ni fa gobe zan wuce don jiya mahaifina ya min waya kaya sun iso. Ya kasa manta saƙon Aisha, duk lokacin da ya zauna abin ne ke faɗo mishi, gaba ɗaya tausayin ƙaninsa da ƙaunar shi ya gama cika mishi zuciya. Lalle Bombi ya yi wahalalliyar rayuwa, musamman in yi la'akari da halin ko in kula da mahaifinsa ya yi da shi. Yau wata nawa kenan Bombi bai gida, amma bai taɓa cigiyar shi ko ya yi jimamin inda ya shiga ba.
Zai dage ya roƙi Ubangiji don bayyanar da gaskiyar lamari. Zai yi ƙoƙari komai ya daidaita kafin dawowar Bombi. Zai yi ƙoƙari Bombi ya samu duk wata kulawar da ake samu a gurin mahaifi. Kuɗi ya dinga fitarwa yana ba da sadaka a masallatai, ana addu'a da makarantu duk akan ƙaninsa, duk ya sa kan shi a hidima, ko gidan Abubakar ya kwana biyu bai leƙa ba. To a ɗaya ɓangaren mahaifin Muhsin ke cewa, ka gaya min me yake damunka a cikin kwanakin nan duk ka rasa walwalaka. In akan maganar Jamila ne, tuni na gama da babinta, tunda ka ce ba ka so ban ƙara bi ta kan zancen ba, ko ba akan haka ba ne? Ya kaɗa kai. To gaya mun. Zaidu nake tunawa. Sai ku ya ce, waye Zaidu? Zaidu ɗan uwana kuma ɗanka. Alhaji Awule ya tsaki. Ai mutuwar Zaidu ta fi sauƙi a gare ni, ban damu da shi ba, kai kanka idan kuna tare da shi sai ka gwammace haka ɗin. Furcinsa ya daka mishi zuciya, idanun shi suka kaɗa suka yi jajir,